Ayyukan hajji baki ɗaya ana kiransu da me? Annusuk. Jam'insu shine manasik. Da Annabi Ibrahim ya ce wa arina manasikana wa tuba alaina innaka antat tawwabur rahim. Kuma Allah ya ce likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unaka fil amr. To amma dai kalmar nusuk, kamar yadda na faɗa mana a wannan ayar a nan, ma'anarta shine yanka. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mala ya ce wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, fasalli li rabbika wanhar. Kaga daidai da salati wa nusuki. Fasalli wanhar. Fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka, wanhar kuma kai yanka, ana nufin yankan lahu, shi ma gare shi. Fasalli li rabbika ay wanhar kadhalika li rabbik. Yadda za ka yi sallah dan Allah, to haka yanka ma ake yin sa dan Allah. Sai Allah ya ce ayi, kuma sai da dalilin da Allah ya ce ayi yankan dan shi. Sannan kuma ayi din ana neman yardar Allah da neman ladan Allah, ba dan wani abu ba. Waɗannan ayoyi su ne jigajigan ayoyin da suke nuna mana cewa yanka ma ibada ce, kuma yanka ma dole a yi dan Allah, kamar yadda sallah ma ibada ce, kuma sallah ma dole a yi dan Allah. Mala ya ce wa an Ali radiyallahu anhu qala, daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi arba'i kalimatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zantar da ni wasu kalmomi guda huɗu, in ji Sayyidina Ali. Mana ya gaya min su don in kiyaye, ni ma in isar ga wasu. Abu na farko, annabi ya ce da ni la'anallahu man zabaha li ghairillah. Allah ya tsine wa duk wanda ya yanka ga wani Allah. Yanka ga wani Allah ɗayan biyu ne, ya zama da niyyar ko kuma da yin. Akwai mutumin da zai nufaci Allah cikin yankansa, amma abin da ya yankan dan shi, Allah bai ce a yanka dan wannan abin ba. Yanzu kaga mun ce za a yanka dan sallah, babbar sallah idi ko? Kaga yin yanka dan babbar sallah umarnin waye? Allah. To sannan a yi da niyyar dan Allah ɗin, wannan sharaɗi ne kuma na karɓar kowane aiki, ikhlasi kenan. Akwai mutumin da zai yanka ran sallah, amma Allah ba zai karɓa ba, saboda da ba dan Allah ya yi ba. Ƙila yayi ne dan ya nuna isa, yana da wadata, dan a kece sa'a, a goge raini, a nuna wa maƙota ba su isa ba, shi ya isa. Ai ta kada dabbobi a gidansa ana yankawa, a yanka raƙumi, a yanka saniya, a yanka rago, komai ai ta yankawa. Yankan nasa a ranar da ya yankan umarnin Allah ne, amma niyyar ba dan Allah ba ce, Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa Allah ya ce layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ba girman dabbarka yake so ba, ba naman yake buƙata ba, ba jinin yake buƙata ba, kai dan shi yake so. Kaga ikhlasi kenan. Da haka ba laifi ba ne ka yanka saniya, ka yanka raƙumi, ka yanka rago, amma ka kiyayi yi dan wani ya gani, ka yi dan Allah, ka yi ikhlasi. An gane ko? To kaga abu biyu kenan. Akwai mutumin da zai yi yanka ranar maulidi. To shi wa ya sa shi ya wanka ranar maulidi? Maulidin ma akwai shi ne? Wannan laifi ne a wajen Allah. Bayan ka saba masa, kuma ka ɗauki wata dabba ka raba ta da ranta dan saɓo. Kamar masu yin yanka ne ranar Kirsimeti, za ga wani hadda cewa wani liman suka kai wa yanka musu. Dan da liman yanka da fasto yanka duk ɗaya ne, saboda duk barna ce, duk ba Allah ne ya ce ba. Yanka ne dan wani bikin da Allah bai ce a yi yanka dan shi ba, hasali ma bai ce a yi bikin ba, ballantana a yi masa yanka. An fahimci wannan? To da haka dole ne idan za ka yi aikin ibada, na farko ya zama Allah ne ya sa ka, na biyu kuma ya zama ka yi dan Allah. Wannan shine ibada ta samu gindin zama. Amma ko ka yi dan Allah in bai sa ka ba, ka yi aikin baban giwa. Ballantana kuma ya sa ka ya zama kuma ka yi ba dan shi ba, nan ma ka yi aikin baban giwa, Allah ba zai karɓa ba. Domin ya ce faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya, to ya aiki nagari. To yaya aiki yake zamowa nagari? Shine Allah ya ce ayi.
Shine nagartar aikin. Amma in bai ce ayi ba, to baya zamowa nagari a wajensa. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kakkai riya a ciki. Shirka a nan ana nufin riya. Ko Allah ya sa ka abin zaka yi, to ya zama dan shi kai, ba dan waninsa ba, subhanahu wata'ala. Da haka dai a wannan hadisi manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa duk wanda ya yanka ba dan Allah ba. Yana daga cikin yanka ba dan Allah ba, wani boka ya ce da kai ka yanka dabba iri kaza. Yanzu boka kake bi fa, ba Allah ba. Ba inda Allah ya ce dan zaka roƙe shi sai ka yi yanka. Yanka zamansa daban, roƙo zamansa daban. Kowace ibada ce mai cin gashin kanta. Idan kana da dama haka kawai kai yankanka dan Allah, dan neman kusanci da Allah ta hanyar zub da wannan jinin. Wannan ibada ce mai zaman kanta, ko da ba addu'a za ka yi ba. In kuma kana da buƙata, yi addu'arka, ba sai ka yanka komai ba. Ba inda annabi ya gwama yanka da addu'a, kowace zaman kanta take ci. Amma a yau mutane za ka ga har akwai wanda ake nuna musu, ai in kai saukar karatun Qur'ani ba ai ma yanka ba, za ka haukace. A ina aka samu wannan? Ibadar yanka zaman kanta take, karatun Qur'ani zaman kansa yake. Ba sharaɗi ba ne in an yi ɗayan sai an yi ɗayan, kowanne in an yi cin gashin kansa yake yi. An gane ko? To ballantana kuma wani boka ya ce maka ka yanka kaza mai wake-wake. To sharɗanta maka mai wake-waken, kaga bautar da kai yake yi. A madadin Allah ne zai sa ka wannan, yanzu mutum ne ɗan uwanka yake sa ka kuma kake bin sa. Ana nan ana nan, tun ana yanka dabbobin da ya halatta, sai su fara baka yanayin yankan saɓanin ma yadda shari'a ta zo da shi. A yadda aka sani shine a yanka dabba ta wuya, sai a zo a ce ka yanka ta ta ƙeya, a ce ka yanka ta baka kallon gabas, ko a ce ka yanka ta tsakar dare kuma kana tsirara haihuwar uwarka, kakkasa komai a jikinka in za ka yanka. Tun in an yanka ana ci, sai a dawo cewa in ka yanka abin ne kar a ci, saboda aljani ne yasa a yanka, shi kaiwa shi zai ci. Tun ana yanka dabbobin da ya halatta a ci, sai a dawo yanka dabbar da ba a ci, sai a ce sai an yanka biri, sai an yanka kare, sai an yanka kura, sai an yanka zaki. Tun ana yanka waɗannan dabbobin da bai halatta a ci ba, kuma za a dawo yanka mutane. Sai a ce wannan gagarumar buƙata ce, sai an yanka budurwa wacce take bajin, bata taɓa aure ba, bata taɓa saduwa da ɗa namiji ba, kuma in an yanka tan a ƙwaƙuli idanta, ko a yanki mamanta na ɓangaren kaza, ko a yanki farjinta, shine makari ko mahaɗin maganin. Sai a zo a ce a fara yanka jariri sabuwar haihuwa. Haka haka tafiyar take, daga wannan aka soma. Shi yasa na gaya muku addinin musulunci bai sassauta wa bokaye ba, bai ɗaga ƙafa akan bokanci ba, domin boka makashin rai ne. A ka'ida makashi kashe shi ake kafin ya kisa, ba jira kake sai ya kisan ba. Ba za ka zo ka ce to ai yanzu wannan shi kaza ya ce a yanka ba, ai ta nan muka soma, wai kuturu ya ga mai kyasbi, daga yanka kaza zai kai yanka 'ya'yan mutane. Shi yasa da an kama su a musulunci sare musu kai ake, kuma shari'a ce take yin haka, ba wai ɗaiɗaikun mutane ba. Sayyidina Umar wata rana yana yawo a kasuwan Madina, sai ya ga irin masu duna na kogo ya shiga kuttu, wanda su ma matsafa ne. Sai a ce maka wai ga mutum ya shiga kuttu. To ta yaya mutum zai shiga randa ko kuttu? Ko a ce ga mutum yana shiga ta bakin jaki yana fita ta duwawun da jaki. Ko ka ga wai ga mutum yana soka allura ta hanci wai tana fitowa ta ido. Sihiri ne, siddabar ne. Da aka Sayyidina Umar yana ganin sa da ya tabbatar, sai ya zara takobi ya bi ta bayansa, sai ce haddu sahiri qatlun bisai, kyau sai cire masa kai. Yace hukuncin matsafi cire masa kai ake yi, ba a wata wata. A matsayinsa na shugaban ƙasa wanda shine daman mai zartar da doka, amma ba a ce wai kai in ka gani kuma ka a'a, ba a hannunka yake ba, ba a hannunka yake ba. Tsafi ne kawai. Kuma da a ce lokacin da yake yi zaka ja gefe kai ta karanta ayatul kursi, wallahi sai ka gan shi tsirararsa, abin ba zai ba. Amma mutane ne sun zauna ba zikirin safe ba zikirin yamma, gafalallu rafkanannu a gaban gafalalle, sai ta rufe musu ido. Banza ya gamu da banzaye.
Wani bature ɗan yawon buɗe ido aka kai shi kasuwar ƙauye, aka nuna masa wai ga wani yana shiga ta kuttu, yana shiga randa, kuma randar bata fashe ba. Yana shiga ta bakin saniya ko jaki, yana fita ta duwawunta. Bature ya ce wannan zai yiwu? Aka ce zai yiwu. Kawai sai ya ɗauko kyamara, asan su ‘yan ganin ƙwaƙwaf ne. Yana ɗana kyamara sai ya ga ƙaton banza gefen kutu kutu a gefe, saboda ita kyamara ba a rufe mata ido. Kai ma abin da ya sa aka rufe idon ka rashin zikiri ne. Bature ya kewaya, ya kewaya, ya cire kyamarar, ya ga gashi a kutu, ya jona kyamarar, ya ga kutu abu daban shi daban. Da ya ja da gefe ya sa kambas ɗinsa ya doko shi ta baya, sai gashi ya wuntsulo ya taho. Kaga inda gaske a cikin kutu yake, ai kutun za a daka, kutun za a fasa, amma sai gashi ya gefe, kutu ya gefe, randa ta yi gefe. Da haka dai wannan shi yana daga cikin masomin shirka, yin yanka ba dan Allah ba. Da haka manzo Allah ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah, Allah ya tsine wa duk wanda ya yanka ba dan Allah ba. La'ana Allahu man la'ana walidai, Allah ya tsine wa mai zagin iyayensa biyu. Wanda zai ce, ah, to ya zai mutum ya zagi iyayensa? Eh, mutum yana zagin iyayensa. A wani hadisin sahabbai sun tambayi annabi, ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Saboda su zamanin ba tramol, ko ba Benylin, ba kodin, ba wiwi. A yanzu kam dan ka ce mutum ya zagi iyayensa abu ne mai sauƙi. Wiwi ya sha kawai, menene? Abin da ya fi zagin iyaye ma zai iya yi. Eh? Kisa ma yanzu yi ake yi. Kisa ma yi ake yi. Ta wani joke da na gani an rubuta a social media, wai wani ne ya sha wiwi ya tatil, sai aka je ɗaurin aure. Mutane sun taru sun taru, kawai sai wiwi za ta fara aikinta. Sai ce wai yaushe za a kawo gawan ne? Ɗaurin aure ba aka zo, amma tambaya yake yaushe za a kawo gawa. Allah kyauta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, eh, mutum yana iya zagin iyayensa. Sai ya ce yadda ake yi shine ya zagi uwar wani da uban wani. Duk wanda ya zagi iyayen wani, wa ya zaga? Nasa ya zaga. Don haka duk wanda ya ja wa iyayensa zagi ta hanyar ya zagi iyayen wani ba tare da shi wannan wani ne ya fara zaginsa ba, to kamar iyayensa ya kalla ya zaga, don bai san kiman nasa ba ne shi yasa ya zagi na wani. To amma in zagin ka aka yi sai karama, to kai ba kai ne mai laifi ba, shi wanda ya fara zagi shi ne mai laifi, shi ya zagi iyayensa. Kai yanzu halacci kai kana tarewa iyayenka faɗa. Amma shi wanda ya fara zagi to shi ne wanda yake ba ɗan halak ba, ya zama ɗan kuka bai jawo uwa ta yi jifa. Da haka shine annabi ya ce yasubbu abar rajuli fa yasubba abahu wa ummuhu. Shine mutum ya zagi uban wani, shi kuma wancan ya rama. To wanda ya fara zagin shi ya zagi iyayensa. To shi ma wanda ya hakan Allah ya tsine masa, Allah ya la'ance shi. Domin iyayenka in baka ja musu addu'ar alkhairi ba, bai kamata ka ja musu zagi ba. Na uku, la'ana Allahu man awa muhditha. Allah ya tsine wa wanda ya tare wa mabarnaci fada. Duk mutumin da ya je yayi wata kitimurmura, yayi wani laifi, kuma kake tare masa fada ko kake daure masa gindi, to tsinuwar Allah ta tabbata a kanka. To haka nan duk mutumin da zai je ya laifi, yan sanda su kama shi, kai ka shiga ka fita ka fitar da shi, to tsinuwar Allah ta hau kanka. Ko kuma duk mutumin da zai je wani laifi, kai ya zo gidanka ya ɓuya ka ɓoye shi, ko ɗanka ne, tsinuwar Allah ta tabbata a kanka. Allah ya tsinewa mai kare mai ɓarna, mai tare mai laifi, mai ɗaure gindin laifi da masu laifi. Wannan ita ce magana ta uku. Magana ta huɗu, la'ana Allahu man ghayyara manaral ardi. Allah ya tsine wa wanda ya canja iyakar ƙasa. Ga filinka, ga filin makocinka, ga iyaka a tsakani, sai ka zo ka canja wannan iyakar. Malamai suka ce ko da da ka canja iyakar fa ƙara masa kai, ba wai ka shiga nasa ba. In dai ba da izininsa ba ka canja iyakar, to tsinuwar Allah ta hau kanka. Domin daga nan ne son zuciya yake fara shiga. Tun kana ƙara masa zaka zo kai ma ka ce to ai ni ma wata ran na ƙara mai, ni ma yau barin ƙara wa kaina. To da haka addinin musulunci bai yadda ba da zalunci na cin iyakar ƙasa, sawa'an ta gida ko ta gona ko ta kasuwa ko ma ta ina. Da haka duk wanda ya wannan Allah ya tsine masa.
Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. Mahalli shahid, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Allah ya tsine wanda ya yanka ba dan Allah ba. Wa an Tariq ibn Shihab, daga Tariq dan Shihab, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dakhala aljanna, aqal ya ce dakhala aljannata rajulun fi dhubabin. Annabi ya ce wani mutum ya shiga aljanna sanadiyar kuda. Kuda shine sanadin shiga aljannarsa. Sau da dama muna faɗa, kar ka raina kowane nau'i na aikin alheri, kuma kar ka raina kowane aiki na aikin zunubi, saboda duk girman alheri ta yi ba shine sanadiyar shiga ka aljanna ba. Yanzu wani yana ganin yana sallah, sallah ba ta wuce shi, kullun yana yi a jam'i, kullun yana sahun gaba, madalla da wannan, amma ba dole ba ne ya zama sallar ka ce shiga sanadin shiga aljannarka. Duk makin ka na sallah in an je lahira ta yi ba da shi Allah zai kalla ya hayar da kai ba. Kila wani abin da kai baka ɗauke shi da mahimmanci ba, ƙanƙani a idanka, amma shi a wajen Allah babba ne, da shi zai tseratar da kai ko da shi zai kama ka da laifi. Shi yasa sahabbai suka ce mun kasance muna yin abubuwa a zamanin annabi, mu muna ganin su manya, ko mun kasance muna ganin kuna yin abubuwa, ku a idan ku rainuwar da kuke wa abubuwan kamar silin gashi kuke kallon su, amma mu a wajenmu a zamanin annabi muna ganin su girman su ya kai dutsen Uhud. Da yawan mutane a yau za su rinka aikata abubuwa suna ganin yau dan na yi kaza ma menene, amma su sahabbai a wajen su irin wannan abin suna irga shi cikin manyan manyan laifuka, ba sa yi, nisanta su suke yi. Da haka dai wani mutum ya shiga aljanna amma ta sanadiyar kuda. Za mu ji me yayi wa kudan ko me kudan yayi masa. Wa dakala annara rajulun fi dhubab, shi ma wani mutum shi kuma ya shiga wuta shi ma ta sanadiyar kuda. Kudan nan dai da kake rainawa, kana ganin sa kullun akan kashi ko abun banza, a idanka ne kake ganin sa abun banza, a wajen mahaliccinsa babban abu ne. Kuma ya zai ya zama abun banza bayan ya gagare ka, ya gagari duk duniya. Yau duk duniya da kimiyya da fasahar da duniya take ji da shi bata isa ta yi kuda na gaske ba ƙwaya ɗaya. Yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Ya ku mutane, ga misali nan dan ku ɗau izina, dan ku shiga taitayin ku. Duk girman waɗanda kuke ganin girman su ɗin a duniya ba su isa su halicci ƙuda ba, in duk za su haɗu. Yanzu da ƙarfin Rasha, da ƙarfin Amerika, da Japan, da China, da ko'ina cikin super powers na duniya da kake ji, in suka taru suka samu ƙwararrun masanansu, gwanayen sanin science ɗinsu, su shiga laboratory, ba za su iya yi maka ƙuda na gaske ba su fito da shi. Amma shi ko Allah subhanahu wataala ƙudaje iri nawa yayi? Masu bincike suka ce ƙuda-ƙuda ana da nau'i ya kai 800 a duniya. Ba nau'i ɗaya ba, ƙabila-ƙabila ta ƙuda nau'i-nau'i 800 a duniya sun kai haka, wanda bincike ya kai gare su, banda wanda ba a san su ba. Yanzu ka kai zaka ce akwai ƙudan tsando, akwai ƙudan zuma, akwai ga sunan, ga ƙudan masai ko ga zarnaƙo, ƙila nau'i ne na ƙuda, ga sunan ga sunan. Kuma ana gaya maka hikimar da Allah ya sa a cikin ƙuda da halittar da Allah ya wa ƙuda, za ta baka mamaki. Kaga ɗan adam wuyansa baya juyawa. Idan ka juya wuyanka zai tsaya, sai dai ka sake dawa haka. Amma shi kuda wuyansa sakile yake eh ta juya abinsa, baya makalewa. To da haka wannan shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama dukkanin halittarsa, kuma duk halittarsa tana da girma a wajensa. Da haka yana daga cikin girmama Allah ka girmama dukkan aikin Allah. To kuda abin girmamawa ne, ko da kana ganin wani an aje shi a masai, to yana da amfani, yana da rana. Ko da kana ganin kai a idan ka wulakantacce ne, to a wajen mahaliccinsa kuma yana da kima, yana da daraja. Ta sanadiyarsa zaka iya shiga wuta, kuma ta sanadiyarsa zaka iya shiga aljanna. Qalu, sai sahabbai suka ce da manzon Allah, wa kaifa zalika ya rasulullah? Ta yaya aka yi hakan ta faru ya ma'aikin Allah? Ya aka yi wani ya shiga aljanna sanadiyar kuda, wani kuma ya shiga wuta sanadiyar kuda?
Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, marra rajulani ala qaumin lahum sanamun. Waɗansu mutane ne guda biyu suka zo wucewa ta wani ƙauye, to mutanen ƙauyen suna da gunki. Yadda abin ya faru kenan, su mutane biyu ne sun zo wucewa ta wani ƙauye, kuma mutanen ƙauyen suna da gunki. La yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'an. Shi gunkin a ƙa'idar masu shi, in ka zo wucewa ta garin ba za su baka ka wuce ba sai ka gaishe da gunkin nasu, sai kai masa wata kyauta, sai ka girmama shi. In wani abu ne kake da shi na kuɗi sai ka ajiye, in wani abu ne kake da shi na dabba sai ka bayar, ka ce wannan ta gunki ce a yanka masa. Ma'ana dai sai ka yi wani abu, kai ko baka da komai sai ka gaishe da gunkin sannan ka wuce. To sai waɗannan mutane biyu suka zo wucewa ta wannan gari inda wannan gunki yake da kuma abin da ake masa. Faqalu li ahadihima, sai mutanen garin suka ce da ɗayan wa'ancan mutane guda biyu masu wucewa, qarrib, ba wa gunkinmu wani abu don girmamawa kafin ka wuce. Ƙala, sai ce, laisa indi shay'un uqarrib, ni ba ni da wani abin da zan bashi. Ƙalu, sai suka ce lahu da gare shi, qarrib walau zubaban, ko ba ka da komai kashe kuda ka bashi. To shi kuma a tunaninsa sai ke ga, yo kuda me kuda dubu nawa ma zaka iya kashe su yanzu da shelters. Dan wannan shi kallon kudan da raina kudan shi ya zo a ransa, ba girman abin da za a yi da sunan ibada ba. Shi yasa ka gane ita ibada ba girmanta ba, ba kankantarta ba, niyyar. Yaso da dama ƙaramin aiki niyya sai ta sa ya zama me babba. Yaso da dama babban aiki lalacewar niyya sai ta yi me, sai ta zubar da shi. Da haka suka ce da shi, ko kuda ne ka kashe ka bawa wannan gunkin kafin ka wuce. Faqarraba zubaban, sai ya kashe kuda ya bayar. Fa khallu sabilahu, sai suka ƙyale shi ya wuce. Fa dakhala an-nar, sanadiyar haka Allah ya ce a sa shi a wuta. Saboda me? Yayi yanka ba dan Allah ba, ya raba wata halitta da ranta dan wani Allah, dan abin da ba Allah ne ya ce ba. To yanzu in za mu gaya wa kanmu gaskiya, yanke-yanken da muke yi da sunan wasu abubuwan da ba Allah ne ya samu ba, kuma da sunan ibada muke yi, ya zami da rawukan waɗannan dabbobin da muke yankawa? Babban misali shine maulidi, domin shine abin da in ka gaya mutane sun san ana yi, kuma a fili yake, a fili yake. A sa yara To da haka baya halatta a yi wata yanka ko a yi wani yanka ba da izinin Allah ba, ba da umarnin Allah ba. Wanda saninmu ne ana yin hakan da sunan maulidi. Za a sa yara su yi ta yin bara wani lokaci, ko kuma a ce ka siyo kajin maulidi, wani lokaci ma har manyan dabbobi. Akwai wani Alhaji da aka gaya min shi dis maulidi sai ya yanka rago 40. Kawukan ragon kaɗai yake bayarwa na maulidi ne. Kaga rago 40 ya kashe ya raba su da ransu ba dan Allah ba, ba da izinin Allah ba, akan wani bikin da ba Allah ne ya sa a yi shi ba. An gane ko? To da haka dai manzo Allah ya ce fa dakala an-nar, sanadiyar haka sai wannan mutumin ya shiga wuta. Wa qalu lil akhar, sai kuma suka kalli ɗaya mutumin suka ce da shi, qarrib, kai ma ba da wani abu ga gunkin mu kafin ka wuce. Faqala, sai ce, ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla. Yace ai ni ba zai taɓa yiwa ba in yanka wa wani abu dabba ko in bayar da wani abu ga wani Allah da neman kusanci zuwa gare shi, ni ba zan taɓa yin haka ba. An gane ko? Domin kalmar qarrib min al-qurban, Shari'atul qarabin shine yanka dabba dan neman kusanci ga Allah, ko yin wani aikin ibada dan neman kusanci ga Allah. Asali Allah ake yi wa, amma zaka samu mutane sun koma suna yi wa wani. Shine Allah ya ce watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak, har izuwa ƙarshe. Da haka da ya ce ni ba zai yiwu in ba da wani abu ba dan neman kusanci ga wani ba Allah ba. Fadarabu unuqahu, sai suka sare masa wuya, shi wannan da ya ce ba zai ba da daidai da kudan ba. Fadakala aljanna, sai ya shiga aljanna sanadiyar haka. Rawahu Ahmad, wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi. Da haka wannan yake nuna maka cewa yasa da dama aikin da wani zai shiga wuta, wani kuma in yayi kishiyarsa sai ya shiga me? Aljanna. Kuda ya zama sanadin shiga aljanna wani, kuma ya zama sanadin shiga wutan wani. To haka yanka zai iya zamowa sanadin shiga aljanna wani, kuma sanadin shiga wutar wani, in dai an yi shi ba yadda shari'a ta ce a yi ba. Kamar yadda zikiri zai iya zamowa sanadin shiga aljanna wani, sanadin shiga wutar wani. Za ka yi mamaki a ce zikirin? Ƙwarai zikirin. In dai baka yi shi akan ka'idar da Allah ya ce ba, sai jefa ka a wuta a kansa. Sallah wannan da kake gani za ta zama sanadin shiga aljanna wani, sanadin shiga wuta wani, saboda bai yi ta bisa ga ka'idar da Allah ya ce a yi ta ba. Ya yi sallah amma ta bida'a ce, ta son zuciya ce, ta neman duniya ce. A ce mutum ya yi sallah raka'a 100, kul huwallahu 1000, wa ya sa ka? Ko a ce kai wani zikiri wuridi kafa kaza da kaza da kaza, buƙatar kaza ta biya, wa ya sa ka? Ba Allah ne ya sa ka ba. Dan adam bai isa ya sa ka kai wannan ba sai Allah, domin ibada ce, haƙƙi ne na Allah. In ko wani ya sa ka ka bi shi, to shirka kai, ka ɗau haƙƙin Allah ka ba wani. To kuma duk wanda ya yi wannan, Allah ƙona shi yake yi. Allah ya tsare mu. Malai ce fihi masail, wannan babi a cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru inna salati wa nusuki, fassara faɗin Allah inna salati wa nusuki har izuwa ƙarshe. الثانية مسألة تبيو تفسير فصل لربك وانحر, fassarar faɗin Allah fasalli li rabbik, kai sallah ga Ubangijinka, wanhar kuma kai yanka dan shi. الثالثة مسألة uku, albada'atu bi la'nati man dhabaha li ghairillah. A hadisin da Sayyidina Ali ya ce annabi ya gaya masa abubuwa guda huɗu, za ku ga na farko shine tsinewa wanda ya yanka ba dan Allah ba ko ga wani Allah, dan a nuna maka matsalar ba karama ba ce. Duk sauran ayyukan masu su tsinannu ne, amma me yasa aka fara gabatar da mai yanka? Saboda nasa ya fi haɗari, laifi ne da zalunci, shirka ga Allah, kuma zalunta dabbar da ka raba ta da ranta. Ka raba wani da ransa ba dan Allah ba, wanda babu abin da kimarsa ta kai ka raba wani da ransa dan shi in ba Allah ba. Dabbobi da muke gani muna yankawa ba zafi ne ba sa ji ba, amma girman bautar Allah ne ya sa Allah ya saryar da rayuwarsu don a bauta masa. To amma in ba dan haka ba, yadda kake da rai haka take da rai, yadda ranka yake da kima haka nata yake da kima. To amma Allah ya saryar da tata rayuwar dan ai masa bauta da ita. To dan me zaka ɗauki wannan bautar haƙƙi na Allah tare da salwantar da rayuwar wani abu kuma ka yi shi ga wani Allah? Kaga ka zalunci abun kuma ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, la'anu man la'ana walidayhi, tsinuwa ga wanda ya tsine wa iyayensa biyu. Wa minhu, mala ya ce na daga cikin ma'anar haka, an tal'ana walidayyar rajuli, shine ka zagi iyayen wani, fayal'anu walidayka, shi ma ya rama akan naka. To wannan shine abin da ake nufi gwari-gwari. Ba wai mutum ya je ya samu iyayensa ya zagi babansa ya zagi babarsa gaba da gaba ba, duk da hakan ma yana faruwa yanzu, amma ba wannan ne ma ake nufi ba. Zagin iyayen wani shi ya rama akan naka shine kamar ka tari iyayenka ne ka zaga. To in wancan ya zama tsinuwa ce ga wanda ya yi shi, to ina kuma ga wanda zai tari iyayen nasa gaba da gaba ya zage su?
Kaga ai min babu aula tsinuwarsa sai tafi. An gane ko? Al-khamisa, mas'ala ta biyar, la'anu man awa muhditha, tsinuwa ga wanda ya ba ya kare barna ko ya kare mabarnaci ko ya daure masa gindi. Wa huwa ar-rajulu yuhdithu shay'an, shine mutum ya je ya aikata wani abu na laifi, yajibu fihi haqqun, wanda ya cancanta a hukunta shi, fayaltaji'a ila man yujiruhu min zalika, amma sai ya je wajen wani sai ya kare shi, sai ya tsare shi, sai ya hana doka ta yi aiki a kansa. To shi wannan wanda ya kare shi ya tsare shi, to shi aka tsinewa, ba ma shi mai laifin ba. To in kai kare shi da kai ne tsinuwa ta hau kanka, ina kuma ga shi? Kaga min babi aula. As-sadisa, mas'ala ta shida, la'anu man ghayyara manar al-ardi, tsinuwa ga wanda ya canja iyakar ƙasa. Mala ya ce wahiyal marasimu, su ne alamomi, allati tufarriqu baina haqqika wa haqqi jarika, wanda suka bambance tsakanin haƙƙinka da haƙƙin maƙocinka. Fatughayyiraha, sai ka canja ta, bi taqdimin aw ta'khirin, ko da ƙara masa kai, ballantana kuma rage masa kai. Mana yana da fili taku 10, kai ma taku 10, sai ka cire iyakar da ke tsakani, sai ka ƙara masa a naka, yanzu nasa ya zama taku 11, kai naka taku 9. Duk da haka Allah ya tsine ma, sai dai inda izininsa ne. To ina kuma da inda a ce cire iya alamar kai dan ka ƙara wa kanka. Kaga ga zaluncin ƙari, ga zaluncin saɓa doka, wanda shi ne aka yi magana tsinuwa a kansa a nan. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, alfarqu baina la'anil mu'ayyani wa la'ani ahli al-ma'asi ala sabilil umumi. Bambanci tsakanin tsinewa mutum a karan kansa da tsinewa masu laifi tsinuwa ta kan mai uwa da wabi. Yanzu idan na zo na ce Allah ya tsinewa kafirai, wannan ya halatta a musulunci. Allah ya tsinewa barayi, wannan ya halatta a musulunci. Allah ya tsine wa mashayan ƙwaya, wannan ya halatta a musulunci. Tsine wa masu laifi. Amma ka zo ka ɗauki wani ƙwaya ɗaya a cikinsu ka ce na Allah ya tsine ma, to musulunci baya son wannan. Shi yasa zaka ga a Qur'ani Allah yakan tsine wa masu laifi, ya ce thumma nabtahil fa naj'al la'anatallahi alal kadhibin. Sannan mu yi taron ala tsine, mu ce Allah ya tsine wa maƙaryata. Allah bai ce ba wane da wane, tare da ya san sunan su, sai ce a tsine wa maƙaryata. To da bambanci da kuma ka san wane yana ƙarya ka ce kai kwa wane Allah ya tsine ba. Musulunci bai yarda da ka tsine wa mutum da a karan kansa ba, in dai ba haƙƙinka ya shiga ba. Yanzu misali wani ne ya zo ya satan ma keke, sai ka ce Allah ka tsine wanda ya satan mun keke. To kaga ai tsinuwar kai tsaye wajensa za ta tafi, ba ca kai Allah ya tsine wa barayin kekuna ba. A'a, wane da ya saci keke na, ko ma waye shi, Allah tsine mar. To wannan saboda an shiga haƙƙinka ne, Allah ya yarda da wannan. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son a faɗi mummunan magana ko mummunan addu'a sai dai in cutar ka aka yi. Amma in ba haka ba, to ba ka tsine wa ɗaiɗaikun mutane, sai dai ka tsine wa me? Sifa. Allah ya tsine wa kafirai, Allah ya tsine wa ‘yan ta'adda, Allah ya tsine wa wannan ya halatta. To mu gane a cikin hadisi annabi ba ɗaiɗaikun mutane ya tsinewa ba, halaye ya tsinewa, sifofi ya tsinewa. Wanda ya zagi iyayensa bai ce ba wane, wanda ya canja iyakar ƙasa bai ce wane ba, wanda ya yanka ba dan Allah ba bai ce wane ba. An gane wannan? To me bambancin biyun? Shi bambancin tsakanin wancan da wannan shine, shi wannan ana yi ne dan a sanya wa mutane kyamatar aikin. Shi ko wancan in ka ɗauki mutum ɗaya ko da ya yi laifi ka tsine masa ba kuma ka yi wa laifin ba, to a ciki akwai tozartawa. Shi kuma musulunci baya son tozartawa, saboda zai iya yiwa daga baya ya tuba. Shi yasa da annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara tsinewa ɗaiɗaikun kafiran Makka, sai Allah ya ce kakka sake. Da aka yi yaƙin Uhudu, kafiran Makka suka kashe sahabbai mutum 70 daga ciki har da Hamza. Sai annabi ya fara ɗaukar sunayensu yana yi musu alƙunutu, yana tsine musu, Allahumma la'an fulanan wa fulanan wa fulan. Sai aya ta sauka, laisa laka min al'amri shay. Allah ya ce al'amarin ba a hannunka yake ba, aw ya tuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. In Allah ya ga dama zai yafe musu, In ya ga dama kuma zai kama su da laifi, sun dai yi masa laifi. To da Allah ya bar annabi ya ci gaba da tsine musu, abin yadda zai kasance shine duk wanda annabi ya tsine wa, to shi kuma Allah zai yi aiki da tsinuwa. To shi kuma Allah a iliminsa na gaibu akwai waɗanda ya yi nufin zai shiryar da su. To shi yasa sai ya dakatar da abin. Shi yasa wasu da yawansu a yaƙin Uhud su suka yaƙi annabi, suka cutar da shi, suka kashe sahabbai, amma kuma daga baya suka zo suka musulunta kuma suka dawo suna kare shi. Yanzu kamar Khalid ibn al-Walid, ai shine zakakurin jarumin da da shine aka yi wa sahabbai fata-fata a yaƙin Uhud. Dan ba dan rundunar Khalid ba ma, da annabi ne da sahabbai za su yi nasara. Amma Khalid ya yi kwantan ɓauna ya shigo ta baya, ya zo ya yi wa sahabbai fata-fata. Amma daga baya da Khalid ya zo ya musulunta, duk inda za a je yaƙi, in dai aka naɗa shi kwamanda sai an yi nasara. Sai da aka dawo, Sayyidina Umar a zamaninsa ya daina sa Khalid kwamandan yaƙi, saboda ƙiris ya rage a canfa shi, a ɗauka nasarar ma tasa ce ba ta Allah ba ce. Sai Umar ya ce a daina sa shi kwamanda, mun haƙura haka, nasarar ta Allah ce. Amma saboda Allah ya masa jarumtaka da dabarun yaƙi, duk inda yaƙi ya tufke, in dai ka sa Khalid kwamanda to za a yi nasara. In kwa ba a yi nasara ba, to za a yi kare jini biri jini, amma ba za a yi nasara a kansa ba. Ko kuma ya yi dabarar da zai ƙwato sojoji ba tare da sojansa ɗaya ya mutu ba. Yana da wannan dabarar yaƙin sosai, Allah ya masa baiwa. To haka nan ku kalli irin su Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza a yaƙin Uhudu. Shi aka ɗauki haya da mashinsa wanda ya sa masa guba, kuma kawai dan ya je ya kashe Hamza aka haye shi. Ya saɗaɗa, ya saɗaɗa ku sai da ya gaba da gaba da Hamza. To shi an san bawa ne, su kuma Larabawa a isassu da jin kansu ba sa faɗa da mace, ba sa faɗa da bawa. Yanzu a wajen Balarabe in mace ta zo za ta mare shi sai dai miƙa mata kumatu, ta yi ta mari ya ce kin gama, to na gode, sai ya tafiyarsa. Amma shi abun kunya ne ya faɗa da mace, saboda in ma dukanta yayi ba bajinta yayi ba, in shi ta dake shi ma ba bajinta yayi ba, da haka gwanda ma ka ayi. To shi yasa ko a zamanin da idan akwai jaruman mata masu son su yi yaƙi, to sai dai su canja kamar su su shigan maza, su shigo filin daga ba a gane waye ba. Dan in dai aka gane ke mace ce, to sai dai a rinka juya miki baya da kiki koma. Su ba sa faɗa da mata, su abin kunya suka ɗauke shi. To haka bawa, shi yasa Wahashi ya samu damar yayi ta shiga cikin mutane ba mai kula shi. Saboda in ma kaga bawa ko mace a filin yaƙi a da, to ko dai ya riƙo wa ubangidansa jaka, ko ita kuma ta riƙo wa mijinta abinci. Haka waɗannan ba abin ai faɗa da su ba ne. To shi kuma sai takin wannan opportunity, yayi amfani da wannan damar ba a kula shi, ya rinka sassaƙalawa tsakanin mutane sai da ya je inda Hamza yake. Hamza yana ta kada maza, yana ta kada maza. In ya gan shi ma sai ya kauce, wanda ya san wannan ba abun zi'i ba ne, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Amma shi kuma sai ya amfani da wannan damar sai da ya kalli ƙashin ƙahon zuciyar Hamza daidai tsakiyar ƙirjinsa, makasa, sannan sai ya soka masa mashi a wajen, sai kashe shi. To shi ma tun da ya yi wannan aika-aikar a farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan gawar Hamza ya kuka, ya ce in Allah ya sake bani dama na haɗu da mutanen nan sai na kashe mutum 70 a madadin ka kai kaɗai. Sai Allah ya ce a'a, fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. A'a, ɗaya suka kashe ma, in za ka rama ka kashe musu ɗaya. A musulunci ba a in an ma kayan kara kai na itace, daidai ruwa daidai kurji. Sai kuma Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Da kuma za ka yi afuwa ka yafe sai Allah ya baka lada. To shi wannan wahashin daga baya sai ya zo ya musulunta. Kaga da annabi ya sa shi a tsinuwa ba zai musulunta ba. Duk da ya musulunta, amma annabi in ya gan shi sai ya tuno da Hamza, ƙaunar da annabi yake wa Hamza. Duk lokacin da suka haɗa ido da wahashi sai ya tuna shi ya kashe masa Hamza. Shi yasa annabi baya ido biyu da shi. In ya zo ya zauna a gaban annabi a majalisi sai annabi ya ce ghayyib anni wajhaka, tashi ka koma baya, ba na son rinka ganin ka, dan in na ganka sai na tuna Hamza. To shi kuma wannan sai sa masa bakin ciki, yake tunanin to Allah ma ba zai yafe masa ba. Sai ya daina zuwa majalisin annabi, ya zauna a gida kullum sai kuka. To shine sai aya ta sauka, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim.
To shi kuma tunda Allah ya masa wannan alfarmar, Allah ya ce ya ku bayin da suka yi wa kansu da kansu laifi, suka tara wa kansu da kansu zunubai, duk da haka kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, domin shi mai gafara ne mai jin kai. Sai annabi ya ce a kirawo shi a karanta masa wannan ayar da shi take, ma'ana alamar Allah ya yafe masa. To shi kuma tun daga nan sai ya ce to na ci alwashi, mashin da na kashe masoyin Allah da shi, ni kuma sai na yi fansa da shi na kashe maƙiyin Allah. To shine akwai wani mutum wanda za ku ji ana faɗarsa a karatu, Musailamatul Kazzab, wanda tun annabi yana da rai shi ma ya da'awar shi ma annabi ne, aka yi ta gwagwarmaya da shi, ya tara sojoji da yawa akan zai yaƙi annabi. Manzo Allah ya rasu ba a gwabza yaƙin ba, domin fitinarsa ta faru a ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka daga baya aka je aka yi yaƙi da Musailama, shi Wahashi shi ya kashe Musailama, da mashin da ya kashe Hamza da mashin ya kashe Musailama. Ranar da ya kashe Musailama ya ce to alhamdulillah na yi kafara, yadda na kashe masoyin Allah to yau kuma na kashe maƙiyin Allah, da haka an yi ɗaya da ɗaya, hazihi bitilka. Yayi wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha innal hasanat yuzhibna sayyi'at. To da haka dai ba a tsine wa mutum ɗaya duk laifin da yayi, in dai ba kai yayi wa laifin ba, dan gudun gobe zai iya tuba, to kada tsinuwarka ta zame masa alaƙaƙai ta hana shi tuba. Kuma dan gudun tozarci, musulunci bai yadda ba da tozartawa, amma musulunci baya son ayyukan laifi. Da haka musulunci yakan yi amfani da dabaru na hana a yi laifi. Yanzu in ka san Allah ya tsine wa maƙaryata, sai ka guji ƙarya, kar ka zama cikin masu yin ta, dan kada tsinuwar ta hauka. In ka san Allah ya tsine wa masu yanka dan wani Allah, to sai ka guji yin yanka dan wani Allah, dan kada tsinuwar ta hauka. An gane ko? To wannan shine hikima, kuma shine bambanci tsakanin biyun. To da haka shi yasa malam ya kawo wannan. Idan da zaka karanta Qur'ani zaka yi ta ganin irin haka. Innal ladhina yakfuruna, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Kaga kafaru wa matu wa hum kuffar, can kuma yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Ba la'anul muayyan ba ne, ba tsinewa ɗaiɗaikun mutane a karan kansu ba ne, a'a tsinewa ɗabi'u ne munana dan a sanya wa mutane su kyamace su. To da haka a cikin wannan hadisi za mu fahimci haka, ba tsinewa ɗaiɗaikun masu laifin ba, amma an tsinewa laifin da ɗabi'ar. الثامنة مسألة تتكس هذه القصة العظيمة wannan kissa babba, وهي قصة الذباب, ita ce kissa ta ƙuda na wanda ya shiga aljanna sanadiyar kuda da wanda kuma ya shiga wuta sanadiyar kuda. Wannan ba karamar kissa bace, tana nuna maka muhimmancin dukkan wata halitta mai rai, da kuma muhimmancin ikhlasi, da kuma muhimmancin raina aiki ko mun kankantarsa, domin yana iya zamowa sanadin tsira ko ya zama sanadin halaka. At-tasi'a, mas'ala ta tara, kaunuhu dakhala an-nara bisababi dhalika adh-dhubabi, sanadiyar wancan kasantuwar shi wancan ya shiga wuta ta sanadiyar wannan kuda, allazi lam yaqsidhu, wanda shi bai ɗauki kudan da wani muhimmanci ba, bal fa'alahu takhallusan min sharrihim, shi yayi ne dan ma ya kuɓuta daga sharrin wa'ancan mutane kar su cutar da shi. Amma ka kalli yadda Allah bai masa uzuri ba. An gane ko? Domin malamai suka ce inda ya ce ba zai kashe kudan ba, in sun kashe shi, shi ba shahada ya ba, kudan da ya kashe shi ba raba shi da ransa ya ba, to dan me ya raba wani da ransa daga wani Allah dan shi ya kuɓutar da tasa rayuwar? Wannan ba zai zame masa uzuri ba. Inda ce aka yi shirka ko mu kashe ka, amma ba a ce ka kashe wani ba kai, to nan ne in ka ƙi yin shirkar dan a ƙyale ka, kaga ka kuɓutar da rayuwarka. Amma yi shirka ta hanyar ka kashe wani dan kai ka kuɓuta, to shi wanda zaka kashe shi ba rai ne da shi ba? Ya kai yadda ka kuɓutar da ranka amma ka salwantar da ran wani kuma ga wani Allah? Wannan shine hadarin abin. Duk da waɗansu malamai suka ce a'a, zahirin ma a kissar tana nuna ba tirsasa shi aka yi ba. Suka ce domin inda tirsasa shi aka yi to zai iya shiga illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Amma ba ikrahi ba ne ba. A'a, kawai ca suka yi masa ko da kuda ne, shi kuma sai ga to dan kuda rainuwa ce shi a wajensa. To dan na kashe kuda kuma sai me? To wannan rainuwar tare da laifin shirkar shi ya jefa shi cikin wuta, Allah ya tsare mu. Da ka kakkare na ko mun kankantar dabba ka yanka ta ba dan Allah ba, laifi ne. Wani zai ga an ce da shi je ka yanka kadangare, shine mahaɗin da za a haɗa ma laya da shi, sai ga yau dan kadangare. To ba raina kadangaren ba, shirkar da za ka yi. Kuma kadangare ai yafi ƙarfin ka raina, tunda in an ce kai irinsa ai ba za ka iya ba. Wani ya ce to dan kyankyaso ma sai me? To da yawan waɗansu wannan ne yake ɗiban su zuwa ga faɗawa da biyewa waɗanda suke sa su su shirka na bokaye da sauransu. Shi dan ya ji an ce a yanka biri sai ga to ai biri ma meye biri, ba sai a yanka ba? A'a, ba wai yanka birin zaka kalla ba, shirkar da zaka yi in ka yanka birin, domin yanka ne dan wani Allah ga wani Allah. Al'ashira, mas'ala ta 10, ma'rifatu qadari shirki fi qulubil mu'minin, sanin girman haɗarin shirka musamman a zuciyar masu imani. Yanzu da yawa daga cikin mutane sai a yi ta magana da su akan shirka, saboda ba su da imani sai su rinka ganin to sai me, sai me, dan na yi kaza ma sai me. Ba komai ne ya ja yake ganin shirka ba laifi bace ko ba komai bace, sai dan bai san girman Allah ba. Inda ka san girman Allah zaka san Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani. To amma rashin sanin girman Allah ne yake sa kake ganin to meye ma dan na yi wa wani abin da ake wa Allah, sai me dan kaza. An gane ko? To amma shi mai imani kallon girman Allah yake sai ya gano haɗarin shirkar. Shi yasa sau da dama za ku ji malaman musulunci in suna tattaunawa da wawaye ko jahilai, in suka yi wata magana sai su ce da mu muka faɗi wannan kalmar, to tabbas da mun san mun shiga uku, saboda mu mun san haɗarin kalmar. Wata rana Ibnu Taymiyya yana tattauna da murji'awa. Murji'awa wata mummunan aƙida ce daga cikin aƙidun da wasu suke dangantuwa zuwa ga musulunci kuma suna da ita. Shine aƙidar cewa duk mutumin da ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna, ko ana ha maza ha mata, ko mun zunubinsa. Kuma aƙidar da take nuna imani ba shi da fifiko, da imanin annabi da imanin kowa ɗaya ne. Wannan yana daga cikin aƙidar irja'i. La yadurru ma'al imani ma'asiya, sannan la tafadula baina ahli iman. Wannan aƙida ce ta irja'i. To masu irin wannan mummunan aƙidar wata rana suke tattaunawa, suna debate da Ibn Taymiyyah, sai suka faɗi wata magana mai haɗari ga Allah. Sai ce kash, wannan kalmar da kuka faɗa da ni na faɗe ta, wallahi na san na bar musulunci, saboda ni na san girman haɗarinta. Amma ku uzurin da nake muku ba kuma san da wa kuke magana ba, ba ku san ma akan me ake magana ba. To yanzu ka gwada kanka da ƴan faira waɗanda suke cewa kowa Allah. Wata kalmar in suka faɗa kai sai ka ji kamar tsawa za ta faɗo daga sama, kamar rami zai tsage ka shiga. Amma su suna ganin komai ba komai ba ne. Kaga sun ɗauki ƙur'ani, ƙur'ani wannan izo 60 sun aje, sun ɗau kwalbar giya da giyar sun ɗora a kai. Yanzu kai a wajenka wannan abun ba balbalin bala'i ba ne. To amma saboda su ba su san waye Allah ba, ba su ma, amma wai a ganin su su a haka wai sunan masana ne, su suka ma san Allah. To wannan wani irin sanin Allah ne wannan? To da haka duk mai imani shi shirka zaka ga tana da haɗari a wajensa, tana da girma a wajensa, nisantar ta yake matuƙar nisanta. Amma mara imani jahili, to zaka ga shi yana ganin ma ba komai yayi ba. Yanzu kai idan wani yayi rantsuwa da wani Allah sai ka ji kamar zaka nutse. Amma shi ko an ka kalle sai ga yana to shi me yayi ma? Yanzu idan wani abu zai subuce daga hannun wani ko zai faɗi ya ce ya siduwa ne, kai sai ka ji kamar an kwara maka ruwan zafi, saboda kai ka san haɗarin kalmar. Kiran wani Allah ne a wajen da ba a kiran kowa sai wa? Sai Allah. Amma shi gani yake ma kamar lada ma zai samu. Wannan rashin imani ne da rashin sanin Allah, wanda wannan hadisi yana nuna mana bambanci tsakanin mutane game da wannan. Shi wancan yana ganin yo dan an ba da kuda ma menene, shi kuma wannan yana ganin haɗarin sanya wa Allah kishiya ko daidai da ta hanyar ba da kuda ne. Da haka shi ya guje wa haɗarin abin, aka kashe shi a haka, ya yadda ya rasa rayuwarsa dan wannan. Sakamakon haka kuma Allah ya ce masa tafi aljanna. Shi kuma wancan ya raina, Dan haka ya je ya aikata, sakamakon haka kuma Allah ya ce tafi wuta. Allah ya tsare mu. Da haka kaifa sabara zalika alal qatli, ta yadda wancan shi ya haƙura akan ya rasa rayuwarsa da ya shirka, walam yuwafiquhum ala talabihim, bai biye musu ba akan abin da suka nema, ma kaunihim lam yatlubu illa al-amal adh-dhahir, tare da cewa ba su nemi komai ba sai aiki na zahiri. Amma aiki na zahirin ma ya ga da yayi shi wanda ya rasa ransa, domin yin sa din shirka ne ga Allah, shi kuma ya san girman Allah, ya san hadarin shirka. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, anna alladhi dakhala an-nara muslimun. Ka sani fa wanda ya shiga wutaccen sakamakon kashe kuda ba fa arne ba ne, musulmi ne, amma yayi bauta ta yanka ga wani Allah, sakamakon wannan Allah ya sa shi a wuta. Dan kada wani ya ɗauka wannan maganar da ake yi ana magana ne akan tsakanin musulmi da kafiri, ba haka ba ne. Domin akwai da yawan mutane da kwakwalwarsu ta ɗaure ta kulle, suna ganin wai musulmi baya shirka. Da haka su a ganin su duk zuwa wajen bokan da zaka yi, indai kana la ilaha illallah, kai ba mushriki ba ne. Duk yankan da zaka yi da umarnin bokaye da juju da aljanu da dodo, su suna ganin wannan ba zai sa ka zama kafiri ba, ai musulmi ne, ai kana sallah. To irin waɗannan masu wannan gurɓataccen tunanin su suke ziga da yawa daga cikin musulmi suke fanɗarewa, suke sa su suke bokanci, suke duba, wasu ma har su shiga ƙungiyar asiri ta shan jini. In ya so sai a ce maka a shekara ka je umara, ko ka gina masallaci, ko ka yanka rago. Haka wannan maganar banza ce, wasa da Allah ne. Su arnan tsanarsu aka yi kawai aka ce da su sun zama arna, ko aikinsu ne ya ja musu? Aiki ne. In ku aiki ne, to duk wanda ya aiki irin na arne ya zama me? Arne. Kawai mutanen Sabon Gari saboda laifinsu, saboda suna zaune a Sabon Gari shi yasa suka zama arna? Me yasa suka zama arna? Aiki, arnancin. Da ka kai ma ko a cikin ƙwaryar birnin Kano kake aiki irin na arnan Sabon Gari, sunan ka wa? Arne. Haka ya kamata mu gane wannan. Amma da yawa daga cikin mutane sun yi wa addinin musulunci fahimta ta baibai, sai su ta halattawa mutane saban Allah, suna ba su mafaka da cewa ai su ai ku musulmi ne, ai kuna la ilaha illallah, ya za a mai la ilaha illallah ya zama kafiri? Allah ne ya faɗa: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukhadi'una ko wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allah marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibuna ko yukadhibun. Haka da yawan mutane za su yadda da dukkan rukunan imani, amma wuta za su shiga. Saboda me? Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ko sun ce sun yi imani, kuma zaka samu suna shirka. Yana sallah amma yana duba, yana sallah amma yana yanka ba dan Allah ba, ga wani Allah. Boka zai ce masa kai kaza, kai kaza, kai yanka, kuma yayi. To duk sallarsa wannan ba za ta mai da shi musulmi ba, kafiri ne shi. Saboda ita sallah ba an zo ba ne kawai dan ai dungura dungura, an zo ne dan a kiyaye ka'idoji da dokoki na Allah. Da haka ita sallah kadai ba ta tsaya maka in baka kiyaye ka'idoji da dokokin ba. Da haka mu fahimci cewa wannan wanda ya shiga wutan nan da ake magana a kansa sakamakon ya kashe wa gunki kuda, musulmi ne fa, ba kafiri ba ne. To in kudan da ya kashe ya sa zai shiga wuta duk da kasantuwarsa musulmi, ina mai yanka saniya don tsafi? Ina mai yanka zakara? Kuda ninkin ba ninki nawa ne zai yi zakara? Ai abin ma ya wuce tunani. In dai a sanadiyar kuda an shiga wuta, to ina wanda ya kashe zakara, ina wanda ya kashe bunsuru, ina wanda ya kashe rago, ina wanda ya kashe sa, ina wanda ya kashe raƙumi, kai uwa uba ina wanda ya kashe mutum ko aka kashe masa, aka kwakuli wani sashin jikinsa don a yi masa wani sihiri, sai ka ce masa ai yana sallah. To da haka mu fahimci wannan. Li'annahu law kana kafiran, domin inda kafiri ne, lam yaqul, da bai ce ba da kalan nara fi zubab, da ba za a ce sanadiyar kudan ya shiga wuta ba, sai a ce sanadiyar kafircinsa. Amma musulmi ne, laifinsa yanzu kashe kuda dan gunki, shi yasa aka ce ya shiga wuta sanadiyar kuda. Kamar yadda in baka yi wasa ba, kai ma baka daina ba, ke ma baki daina ba, kya shiga wuta sanadiyar zakara ko kaza ko kadangare wanda aka sa kika kashe dan ai miki tsafi, ko jaba. Kina ganin jaba mecece, da haka kin je neman tsafi na ki sanya kishiyarki ta zamo a mata a wajen miji, sai a ce bari a yi miki wani sirri a hada da jaba.
Ko kin je wani wajen boka ya yaudare ki cewa zai baki maganin mallaka, sai ya ce ki kawo kaza ce za a dafa da ruwan rubutu. Wannan kazar in baki wasa ba ita za ta kai ki wuta in baki tuba wa Allah ba. To da haka mu fahimci wannan da kyau. الثانية عشر مسألة تقوم شابيو فيه شاهد, cikin wannan hadisi akwai shaida lil hadisi sahihi, ga wani hadisi ingantacce da manzo Allah ya ce aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu zalika. Manzo Allah ya ce aljanna ta fi kusa da ɗayan ku sama da igiyar takalminsa, haka ma wuta. Ma'ana aikin da zaka yi ka shiga aljanna kusa yake da kai, haka aikin da zaka yi ka shiga wuta kusa yake da kai. Kakkaraina, yanzu nan take sai kai aikin da zaka shiga aljanna, yanzu nan take sai kai aikin da zaka shiga wuta. Aikin shiga aljanna ba wani nisa ne da shi ba, aikin shiga wuta ma ba wani nisa ne da shi ba. Dan ƙaramin aiki sai ya kai ka aljanna, dan ƙaramin aiki a idan ka sai ya kai ka me? Wuta. Da haka mu kiyaye wannan, kar mu ɗauka cewa in ana magana sai an shiga za a shiga wuta, wani ya rinka ganin a to ai wannan sai mazinata, sai masu shan giya, sai masu cin haram, sai kaza. Shi yana ganin tunda duk baya waɗannan ai ba zai shiga wuta ba. A'a, ba sai waɗannan ba, kai dai ka kiyaye. Ɗan ƙaramin aikin da ba waɗannan ba ma yana iya zama sanadiyar shiga wuta. Allah ya tsare mu. الثالثة عشر مسألة تقوم شاءكم معرفة أن عمل القلب هو المقصود الأعظم. Mu sani cewa aikin zuci shine babban abin da Allah yake buƙata tare da bayi, shine kyakkyawan niyya da ikhlasi. Kyakkyawan niyya da ikhlasi ya fi dukkanin wani ƙyale-ƙyale na fili. Zuciyarka ta samu tsarki, ta samu ikhlasi, to wannan ya fi komai. Zuciyarka ta kuɓuta daga shirka, wannan ya fi komai. Amma in ka wofintar da ayyukan zuciya, baka damu da shirka ba, kai takamarka ai kullum sai kayi sallah raka'a kaza, sai kayi karatun Qur'ani sauka kaza, to wannan ba shi Allah ya fi so ba. Tsarkin zuciya Allah ya fi so. Shi yasa zaka iya kasancewa kana salloli, kana ibadoji, kana azumi, kana haji, kana umara, amma zuciyarka lalatacciyar zuciya ce, cike take da shirka, cike take da riya. To da haka duk waɗannan ayyuka na zahiri ba za su tsina nama komai a wajen Allah ba. Da haka ya ƴan uwa, muhimmatu ƙwarai da tsarkake zuciyarmu, muhimmatu ƙwarai da nisanta shirka da nisanta riya. Wannan ya fi komai muhimmanci. Sannan mu zo mu tsayi da ayyuka na zahiri, ayyuka na ibada, dan sai wancan ya tsayu ne sannan waɗannan na zahirin suke samun gindin zama. Hatta inda abadatil awthani, kai har a wajen masu bautar gumaka sun san ikhlasin zuci ya fi aikin zahiri. Shi yasa a nan suka ce musu bayar ko kuda ne, me gunki zai da kuda? To amma ba kudan suke targeting ba a tattare da kai, me suke targeting? Zuciyar. Ko baka yanka kuda, baka buge kudan ka ba gunkin ba, in dai ka yadda da halaccin yin hakan, shi kaɗai ya isa ya saka a wuta. Shi yasa ku gane, mutumin da yake shan giya Allah zai iya yafe masa. Amma mutumin da bai taɓa shan giya ba, amma a zuciyarsa yana ganin to me shan giya, to shi in ya shiga wuta ba zai fita ba. Kaga wancan dai a zahiri yana shan giyar, amma shi bai yadda giyan nan halal ba ce, kawai ya san laifi ne yana yi wa Allah. Amma shi wannan gashi bai taɓa shan giyar ba, amma a zuciya yana ganin to me dan an sha giya. To wannan aƙidar ta me dan an sha giya ita ce laifin, saboda ya wulaƙanta abin a zuciyarsa, kuma yana criticizing ɗin Allah, yana cin gyaran Allah. Ina fata an gane. Da haka akwai bambanci tsakanin aikata laifi da halatta laifi. Akwai mutumin da bai taɓa kashe rai ba, amma yana ganin to sai me dan an kashe, to wannan a wajen Allah laifi ne. Ma'ana Allah da ya ce haramun ne shi kake wa gyara, kake wa karan tsaye. Ya ce eh, ka ce sai me. Ku gane bambanci. Da haka akwai bambanci tsakanin laifi da halatta laifi. Shi yasa shi Allah zuciya tana da matuƙar muhimmanci a wajensa. Da zuciya yake mu'amalantar bayi. In zuciyarka ta yi kyau sai ka zauna lafiya da Allah. In zuciyarka ta yi dauɗa, to ayyukan fili ba sa iya kuɓutar da kai a wajen Allah subhanahu wataala. To da haka dai hatta a wajen masu bautar gunki suna yin targeting ɗin zukatan mutane, suna nufatar ƙwace ƙudurin zuci na mutane wajen su ƙulla alaƙar su da gumaka, su raba su da Allah subhanahu wataala. Wannan shine ƙarshen babi.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.